Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau hawalau muna nan kan batun nasarar da Trump ya yi a zaɓen Amurka. Al'amari ne da sauya fasalin duniya fiye da kowa ke tsammani. A yanzu dai zamu duba shirin zaman lafiya da shi Trump din yake wa Ukraine da Rasha a yaƙin da suke gwabzawa na kusan shekaru 2.5 kenan. Shin zai kawo ƙarshen yaƙin kamar yadda ya alƙawari, ko kuma zai ci gaba da goyon bayan Ukraine yana ba su makamai? To kafin dai ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Shin ta ne nasarar Trump zai taimaka haramtacce ƙasar Isra'ila a halin da take ciki na yaƙi? Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce zai ci gaba da taimakawa ƙasashen Afirka ta kowane ɓangare a taron haɗin gwiwa Afirka da Rasha da ya gudana a ranar Lahadi. Kazalika za ku ji cewa ƙasar Amurka ta saka sunan wani ɗan Najeriya a jerin mutanen da take nema 15 ruwa a jalli bisa laifin kisan ƙananan yara. Labaran da tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A gurguje masu kallo na, ina neman wata alfarma a gurin ku. Wannan abokina ne, yana kasuwancin sai da sarakuna da azobuna da dai sauransu, kuma yawanci yakan sai da kayayyakinsa ne akan Instagram. Allah da ikonsa aka kori shafinsa na Instagram, yanzu ya rasa kwastomominsa, kwastomomi ba sa yarda da shi saboda ba da follower sosai. Shine ya zo gare ni da neman taimako, ni ma na zo gare ku ina neman taimako. Da Allah ku bibiye shi, ko followers 2000 ne a bashi saboda ya ci gaba da kasuwancinsa. Ga sunan handle ɗinsa na Instagram zai bayyana akan screen, sannan zan aje link da zai kai ku shafinsa na Instagram a ƙasan comment section. Dan Allah ku garzaya ku bibiye shi. Na gode. Donald Trump na ta ƙoƙarin cika alkawarin da ya kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. A makon da gabata ya ɗauki matakin farko. Trump ɗin ya tattauna da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a wayar tarho a ranar Talata. Sai ba a bayyana takamaiman abin da suka tattauna a tsakaninsu ba, amma a cewar rahoto Trump ya nuni da wasu muhimman abubuwa huɗu. Ya ga Putin kada ya tunzura wannan yaƙi. Ya tunatar da shi akan kadarorin soja da Amurka ke da shi a nahiyar Turai, kamar da yana masa gargaɗi. Sannan ya kira da a zo a zauna a tattauna domin kawo ƙarshen wannan yaƙi cikin ruwan sanyi. Sannan an ce ya yi magana akan yankuna wanda ake sa ran cewa Ukraine ɗin za ta haƙura da wasu yankunan ta da Rasha ta ƙwace a musayar zaman lafiya. Ta ɓangaren Rasha ko ta ce kwata-kwata wannan al'amari bai faru ba, Putin bai wata magana da Trump a wayar tarho ba, amma sun yarda cewa nasarar Trump ɗin alama ce mai kyau ga yunkurin kawo ƙarshen wannan yaƙi. A shirin na je na gaya muku Putin ya taya Trump murna, ya jinjina masa, ya kira shi namijin shugaba, wanda abu ne da Trump yake so ya riƙa ji a ko da yaushe, yana so ya ji ana kuranta shi. Amma shin wannan kirari da jinjina da Putin yake wa Trump ɗin na nufin tsagaita buɗe wuta a Ukraine ko kaka? A zahiri dai hakan ya dogara da abubuwa da dama. Na farko, menene shirin Trump? Wasu ma'aikatansa uku sun ɗan sake bayani ɗan kaɗan dangane da shirin nasa. A ce wasu Trump yana so ya ga an daina musayar wuta a filin daga, yana so ƙirƙiri iyaka mai tsayin kilomita 1200 a tsakanin Rasha da Ukraine, kuma wannan iyaka za ta kasance ƙarƙashin kulawar sojojin Turai, ba na Amurka ba, ba na Rasha ba, ba na Ukraine ba, zai kasance sojojin Birtaniya ko Jamus. Tambayar dai anan ita ce, dan me Rasha za ta amince da wannan shiri na Trump? Amsa ita ce, hakan ne kawai zai sa Ukraine ta aje muradin da na son shiga ƙungiyar NATO. Sannan dan me Ukraine za ta amince da wannan shiri? Hakan ne kawai zai sa Amurka ta ci gaba da goyon bayansa, tana ba su makamai a matsayin kariya ko da a ce Rasha za ta kai musu hari a nan gaba. Wannan shiri na Trump ya samar da wasu tambayoyi da dama. Shin sauran ƙasashen Turan za su amince su zuba dakarun sojinsu akan wannan iyaka? Shin Ukraine za ta iya haƙura da wasu yankunan ta? Shin Rasha za ta yadda su ci gaba da baiwa Ukraine ɗin makamai ko kaka? Bisa la'akari da waɗannan tambayoyi, hakika wannan shiri na Trump zai kasance mai ƙalubale. Amma ya fi su ci gaba da shaƙa kuɗaɗe a yaƙin da ba shi da alamun ƙarewa. Wanda ya kama kan abu na biyu. Mai shugaban ƙasar Amurka Joe Biden zai iya yi a tsakanin kwanaki 60 da suka rage masa akan karagar mulki? Rahoto sun bayyana cewa zai tattauna da Trump a gobe Laraba. An ce wai yana so ya shawo kan Trump ɗin domin ya sauya ra'ayinsa kan Ukraine, wanda abu ne mai wuya, domin mun ga yadda Trump ɗin ke watsi da duk wani mai goyon bayan Ukraine a cikin abokan tafiyar gwamnatinsa, kamar wata da ake kira da Nikki Haley da wani mai suna Mike Pompeo. A sama kan ɗan Trump ɗin ya wallafa wani sako a shafinsa na Twitter, sako ne ga shugaban ƙasar Ukraine Zelensky, inda ya gaya masa cewa kwanaki 38 kacal suka rage ya rasa albashinsa, ma'ana kuɗaɗen da Amurkan ke baiwa Ukraine a matsayin tallafi. Da haka bisa la'akari da waɗannan abubuwa, sauya ra'ayin Trump kan Ukraine abu ne mai wuya. Ga Joe Biden kuma idan haku ta ƙi zai koma dama, idan Trump ya gaji zai koma majalisar dokokin ƙasar, inda zai gaya musu su sake zantar da wani sabon dunkulin kuɗaɗen ga Ukraine, wanda anan ma dama kalilin yake da ita. Sabbin 'yan majalisu ne za su karɓi majalisar a watan Janairun shekarar 2025, kuma yawancinsu 'yan jam'iyyar Republicans ne, don haka jam'iyyar Trump ɗin ita za ta samu kujeru mafi rinjaye a wannan majalisa. Idan hakan ya ƙi aiki, Biden na iya ba da damar ɗiba daskararrun kuɗaɗen Rasha a Amurka, kuɗaɗe za su kai kimanin dala biliyan 5 a baiwa Ukraine ɗin, ko kuma ya cire iyakar da yawa Ukraine a filin daga, ma'ana su yi amfani da makaman Amurka kan Rasha.
Kamar da muka sani, Joe Biden ya haramta wa Zelensky amfani da makaman Amurka kan Rasha. Idan ya rasa wani zaɓi, yana iya ɗage wannan haramci a tsakanin 'yan makon da suka rage masa a ofishi. Abu na uku kuma, mai ƙasashen Turai za su yi akai, mai su ɗin za su iya yi? A tsakanin ƙarshen makon da ya gabata, babban jami'in diplomasiyar ƙungiyar Tarayyar Turai ya kai ziyara ƙasar Ukraine, inda ya yi wa Zelensky alƙawarin goyon baya da gudunmawa mara adadi.
The clear purpose of this visit
Babban dalilin wannan ziyara shine ƙarfafa goyon baya da gudunmawar ƙasashen Turai ga Ukraine. Wannan goyon baya zai kasance mara adadi. Hakika kuna buƙatar wannan goyon baya domin ci gaba da kare kawunanku daga Rasha.
Needed for you to continue defending yourself against Russia aggression.
Haka ma ƙasar Birtaniya ita ma tana nata yunƙurin. Firaministan ƙasar Birtaniya Keir Starmer ya kai ziyara ƙasar Faransa domin halartar taron tunawa da ƙarshen yaƙin duniya na farko, tunawa da nasarar da ƙawayen Jamus suka yi a wannan yaƙi. Bisa tsari dai, yawancin shugabannin ƙasar Birtaniya suna nasu bikin ne a gida, amma Keir Starmer sai da tattaki ya zuwa ƙasar Faransa, wanda shine Prime Minister Birtaniya na farko da ya taɓa zuwa wannan taro kai tsaye tun bayan yaƙin duniya na biyu. A nan da idan muka duba, za mu ga cewa ƙasashen Turai sun haɗe kawunan su domin tallafa Ukraine ɗin ba tare da taimakon Amurka ba. Sai dai idan muka duba tallafin da dukkan su ƙasashen Turai suka baiwa Ukraine a tsakanin waɗannan wannan shekaru, za mu ga cewa bai kai na Amurkan ba. Ƙungiyar Tarayyar Turai, wato EU, ta ƙunshi mambobi 27. A tsakanin wannan shekaru sun iya ba da tallafin dala biliyan 131. Ita kuma Amurka ita kaɗai ta ba da tallafin dala biliyan 174. Kun ga ana akwai bambanci. Haka akwai buƙatar ƙungiyar ta nemo kuɗi cikin gaggawa idan har tana so ta ci galaba akan Trump, idan har suna so su ci gaba da tallafawa Ukraine din. Tambayar dai ana ita ce, ta ne hakan zai shafi Ukraine da shugaban ƙasar Zelensky? A zahiri dai wannan al'amari zai bar su cikin haɗari, cikin yanayi na ban tsoro. A yanzu haka suna ta musaya wuta a tsakaninsu. A kwanan nan Rasha ta harba jirage marasa matuƙa har guda 145, harin ya kashe mutane biyar tare da jikkata wasu da dama. Ƙasar Ukraine ta ce yawancin waɗannan jirage marasa matuƙa ƙira ne na ƙasar Iran, domin ta iya ɓaro guda 62 daga cikinsu, sauran kuma sun sauka inda ake so. Bayan wannan hari na Rasha, Ukraine ta mai da martani da jirage marasa matuƙa guda 84 daga cikin wuraren da suka yi wa hari har da babban birnin ƙasar Moscow. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa babu wanda ya mutu, amma an samu waɗanda suka samu raunuka. Zan saka muku faifan bidiyon har-haren a shafina na Telegram, link na ƙasan comment section. Wannan dai shine musayar jiragen yaƙi marasa matuƙa mafi girma da suka yi a yaƙin nasu. Amma shin me yasa sai yanzu ne za su yi musayar wuta irin haka? Wataƙila Ukraine na son nuna Trump abin da za su iya ne, suna son nuna masa cewa lallai za su iya nasara a wannan yaƙi. Wani da ya ce a mafarki, domin a yanzu haka Rasha ita ke da wuka, ita ke da nama, sun ƙwace yankuna da dama a hannun Ukraine. Gefe guda kuma sojin Kim Jong Un nan suna jira da makamansu. A cewar rahoto za su shiga yankin Kursk. Da haka a zahiri abubuwa ba za su yi kyau ga Zelensky ba. Kuma Trump ba Biden ba ne da zai miƙa masa littafin cek ya rubuta adadin kuɗin da yake so. Haka zaɓi ya rage gare shi, ko ya bi Trump ya tsira, ko kuma ya bi sauran ƙawayen nasa na Turai ya halaka. Domin duk ta inda za a bi Putin ne zai nasara. Daman can ya faɗa, ya ce ƙasashen Turai ba za su ci gaba da baiwa Ukraine tallafi ba na tsawon lokaci, kuma gashi muna gani. A makon da ya gabata Trump ya tattauna da shugabannin ƙasashe daban-daban, amma akwai wani shugaba da suka tattauna fiye da sau guda, wato Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Tun daga ranar da aka sanar da sakamakon zaɓen Amurka, Trump ya tattauna da Netanyahu har sau uku a wayar tarho. Kira na farko ya zo ne tun a ranar da aka san da wannan sakamako, ya taya Trump murna. Daga nan kuma sun tattauna har sau biyu. Da haka me suka tattauna a kai? Trump da makarrabansa dai ba su ce komai ba, sai dai Netanyahu ya dan bayar da haske.
בימים האחרונים אני שוחחתי
A tsakanin 'yan kwanakin nan na yi magana da shugaba Trump har sau uku. Abinda muka tattauna akai suna da kyau da muhimmanci. Mun tattauna akan yadda za mu ƙarfafa alaƙar mu, domin muna ganin yadda Iran ke barazana ga dukkan mu ido da ido, Amurka da Isra'ila. Sannan mun hango wata dama na samar da zaman lafiya a Isra'ila da kuma faɗaɗa ta. Idan muka duba jawabin Netanyahu da kyau, za mu ga cewa tattaunawa tasu na da ɓangare biyu. Na farko shine ƙasar Iran. Kamar da kuka ji, Netanyahu ya ce suna kallon barazanar Iran, barazanar da ƙasar Iran take wa ƙasashen biyu, Amurka da Isra'ila, ido da ido. Abu na biyu, makoma Isra'ila da yaƙin da take yi. Hakika tattauna da Trump sau uku a tsakanin kwanaki 5 yana nufin cewa Netanyahu na neman goyon bayan Trump ɗin ne. Amma tambaya ita ce, shin Trump zai goyi bayansa a gabaki dai abubuwan da yake ko kaka? Tenuwar Trump ta farko dai ta kasance abu mai kyau ga Isra'ila.
Ya samar da wata yarjejeniya da ake kira da Abraham Accord, yarjejeniya ce zaman lafiya tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa. Trump ya mayar da ofishin jakadancin Amurka daga Tel Aviv zuwa Jerusalem. Ya fice daga yarjejeniyar nukiliya tsakaninsu da ƙasar Iran bayan ya samu su shaidu da gurin Netanyahu. Duk waɗannan abubuwa sun nuna cewa Trump na goyon bayan Isra'ila a wannan lokaci, amma kuma Yahudawa na matuƙar son sa. A cewar rahoto, kaso 70 na Yahudawa ne suka zaɓi Trump a wannan zaɓe. Suna sa ran cewa Trump ɗin zai maimaita abin da ya wa Isra'ila a tenuwarsa ta farko. Tambayar ita ce, lallai a wannan karo zai bi su ko kaka? A zahiri dai abubuwa da dama sun sauya tun bayan kaucewar Trump. Isra'ila ta kaddamar da ayyukan kisan kiyashi kan Falastina kuma sun shiga ƙasar Lebanon, wanda duka hakan ya saba alƙawuran da Trump ya yi a yayin yaƙin neman zaɓensa. Ya ce shi ba mutum ba ne masoyin yaƙi, domin yaƙi na da tsada. Baya son Amurka ta ci gaba da tsoma hannunta tana kashe kuɗaɗenta a yaƙe-yaƙen duniya. Da haka zai iya ƙoƙarinsa domin kawo ƙarshen wannan yaƙi na Isra'ila. Ya ma taɓa gaya wa Netanyahu ya gaggauta kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sai dai hakan kwata-kwata baya zuciyar Netanyahu, domin shaiɗanin shugaban Yahudan ya ce wai yana son ganin bayan ƙungiyar mayaƙan Gaza, in ba haka ba babu ƙarshe ga wannan yaƙi. Kuma yana cikin wata gwamnatin haɗaka da ta ƙunshi shaiɗanan masu tsatsauran ra'ayi da suke son ganin bayan Falasɗinawa baki ɗaya. Da haka idan har Netanyahu ya bi Trump, su za su juya masa baya, wanda ke nufin cewa shi da mulkan ƙasar Isra'ila sun yi hannun riga. Da haka zaɓuka biyu Netanyahu ke da su, ko da ya bi Trump ya rasa kujerarsa, ko kuma ya ci gaba da yaƙin Amurka ta juya masa baya. Kuma idan Amurka ta juya masa baya, kamar duniya ta juya masa baya ne. Wataƙila wannan shine ke ƙunshe cikin tattauna tasu da Trump, yana so ya shawo kansa, ya nuna masa cewa goyon bayan yaƙin shi ya dace. Da gefe guda kuma ita ma gwamnatin Amurka ta yanzu tana son ganin bayan wannan yaƙi. Rahotanni sun bayyana cewa a yau Prime Minister na Isra'ila zai gana da Joe Biden a fadarsa ta White House, inda za su tattauna game da halin da ake ciki a Gaza da Lebanon. Rahoton ya ce wataƙila Joe Biden yana so ya maza ya kawo ƙarshen wannan yaƙin ne kafin ya tattara inasa inasa ya ƙara gaba. Yana tura buƙatar tsagaita buɗe wuta a Gaza da kuma ƙulla yarjejeniya a Lebanon. Kamar yadda muka sani kuma muke gani, Isra'ila kwata-kwata ba ta da ra'ayi akan haka, wanda hakan ke bata wata 'yan wasan a yaƙin rai, wato ƙasar Qatar mai shiga tsakani, mai isar da saƙonni tsakanin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Gaza. A yanzu haka sun yi watsi da tattauna tsagaita buɗe wuta, inda suka ce za a dawo tattauna idan har ɓangaren biyu suka nuna sha'awa. Ƙasar Qatar kwata-kwata bata bada wani kwakwaran dalili ba na ɗaukar wannan mataki. Rahoton da ya ce matakin ya zo ne bayan matsin lamba suka sha daga Amurka. Washington ba ta son kasancewa ƙungiyar mayaƙan Gaza a Qatar, sun buƙace su da su kori ƙungiyar wacce ke ƙasa tun daga shekarar 2012. A ranar Asabar an samu rahotanni daban-daban da ke cewa gwamnatin ƙasar Qatar ta amince da buƙatar Amurka. Hasali ma sun gaya ƙungiyar ta rufe ofishinta da ke birnin Doha. Sai da gwamnatin ƙasar Qatar ta yi watsi da wannan rahoto, ta ce ƙarya ne, ita ma ƙungiyar mayaƙan Gaza ta ƙaryata rahotannin. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu haka. Joe Biden na son kawo ƙarshen yaƙi, Netanyahu baya so. Ƙasar Qatar ta yi watsi da tattauna tsagaita buɗe wuta. Trump ya matse shiga ofishi ya ga ya fara aiki domin kawo ƙarshen gabaki da waɗannan tashe-tashen hankali da duniya ke fama da su. Labarinmu na gaba kuma ya shafi Rasha da Afirka. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin na son ƙara taka muhimmiyar rawa ga nahiyar ta Afirka. Ya jagoranci wani taro da ya gudana a garin Sochi da ke Rasha. Moscow ta gayyato shugabanni da ministocin ƙasashen Afirka daban-daban, inda suka tattauna takwarorinsu na Rasha domin ƙulla wasu sabbin yarjejeniyoyin. Rasha ta kira wannan taro da babban nasara wanda ya fancakali da matakan ƙasashen yamma na mayar da Rashan saniyar wariya a duniya. Shugaba Putin ya alƙawarin zurfafa alaƙa da ƙasashen Afirka tare da taimaka musu ta kowane fanni. Ga dai cikakken labarin. Ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov ya karɓi bakuncin ƙasashen Afirka a garin Sochi da ke Rasha domin gudanar da wani taro mai muhimmanci na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Afirka da Rasha. Taron ya gudana ne a ranar Lahadin da gabata, inda Lavrov ya yi bayani dangane da saƙon Putin zuwa ƙasashen na Afirka. Zan so in jaddada cewa ƙasar mu za ta ci gaba da bayar da gudunmawa ƙawayenmu na Afirka ta ɓangarori daban-daban domin tabbatar da dangantaka mai ɗorewa, gwagwarmayar yaƙi da ta'addanci da tsatsauran ra'ayi da yaƙar annoba. Wannan saƙo ne na kai tsaye daga bakin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Ya alƙawarin ci gaba da bayar da gudunmawarsa ƙasashen Afirka ta kowane fanni, kuma Rasha na da ƙawaye sosai a nahiyar Afirka. Bari mu fara da ƙasashen Sahel tukunna. Akwai Mali, Burkina Faso da Niger. Waɗannan ƙasashe uku sun shaida juyin mulki a shekarar da gabata, yanzu duk suna ƙarƙashin mulkin soja ne. Gwamnatocin mulkin sojin ƙasashen uku sun yi watsi da tsohuwar alaƙa da ke tsakanin su da 'yan mulkin mallaka Faransa, Amurka, inda suka zaɓi Rasha a matsayin wadda tafi dacewa da su. A sakamakon hakan, Rasha na da sojoji a waɗannan ƙasashe da ke taimaka musu wajen yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Kafin juyin mulkin dai, ƙasar Amurka, Faransa da sauran ƙasashen Turai sun kula kyakkyawar alaƙa da ƙasashen na Sahel domin yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Amma sojin sun yi imanin cewa ƙasashen na yamma ba sa abin da ya dace su yi, wanda hakan yasa suka kore su suka shigo da Rasha. Bugu da ƙari, Rasha ba ta da ra'ayin yin huɗuba ga gwamnatocin yankin, ba ta da ra'ayin gaya musu abin da ya kamata su yi da wanda bai kamata.
Su yi ba, wanda hali ne na ƙasashen yamma. Da haka a bayyane ke ƙasashen na Sahel sun zaɓi Putin sama da ƙasashen yamma. Kuma ba su kaɗai ba ne, ƙasashe irin su Lesotho, Najeriya, Habasha da sauran ƙasashen Afirka da dama dukkansu sun tura wakilai zuwa Sochi domin halartar wannan taro. Gabaki ɗayansu na son aiki da Rasha, wadda babban nasara ce ga shugaba Putin a fannin diflomasiya. Tun bayan barkewar yaƙin Ukraine da Rashan, ƙasashen yamma sun yi ƙoƙarin su domin su mayar da Rasha saniyar ware a duniya. A yanzu kuma a bayyane ke ba su yi nasara ba. Wannan taro ya kasance babban taro na biyu da Rasha ta gudana a tsakanin 'yan watanni. A ƙarshen watan Oktoba wannan shekara sun yi taron BRICS a birnin Kazan. A yanzu kuma gashi sun yi wani da nahiyar Afirka. Duka tarukan biyu dai ya nuna da Rasha ke karkata akalarta zuwa kudancin duniya. Wadda hanya ce ga Rasha na ƙoƙarin sauya fasalin ƙarfin ikon duniya tare da samar da zaɓi na biyu ga duniyar a maimakon ɗaya da ƙasashen yamma ke jagoranta. Kuma a yadda muke ganin abubuwa, Putin na kan hanyarsa ta yin nasara.
Конференцию форума.
Gwamnatin Amurka ta saka wani ɗan Najeriya mai suna Olalekan Abimbola Olawusi mai shekaru 48 cikin jerin mutane 15 take neman ruwa a jallo bisa laifin kisan kai da raunata ƙananan yara tare da gujewa fuskantar hukuma. Hukumomin ƙasar sun saka tukuicin dala 25,000, kwatankwacin naira miliyan 42, ga duk wanda ya bada bayanai dangane da inda wannan ɗan Najeriya yake. Laifin da wannan ɗan Najeriya da ya yi shine a watan Afrilun shekarar 2017 an samu ɗansa da rauni. Bayan kai shi asibiti ya yi jinya na tsawon wata guda sai ya rasu. Ana sa ran cewa uban ne ya ji wa yaron rauni, saboda bayan da hukumar 'yan sanda sun ɗauki yaron sun tafi da shi asibiti, uban ya gudu ya bar Amerika. Wannan shine babban makasudin da yasa suke tuhumarsa da laifin kisan kai. Sun ba da sufufinsa, sun ce yana da tsayin kafa 5, yana da nauyin fan 185. Ni na ce ɗan Najeriya mai ban haushi. Masu kallon, duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar ku manta ku mana follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a wani shirin namu na gaba. Shin ya zaka ji idan a ce ana biyan ka akan kowane bidiyo da kai a matsayinka na content creator, musamman ma Africa? Aka mayar da mu saniyar ware a duniya. Yawancin shafukan sada zumunta ba sa biyan Afirka kamar TikTok da Instagram. To yanzu fa wannan labari ya sauya. An samu wasu zakakurai a Najeriya sun ƙirƙiri wani shafi na sada zumunta da zai riƙa biyan kowa da kowa da zarar kun ɗora bidiyo ko hoto. Ana kiransa da Vendor Stack. A Vendor Stack muddin zaka ɗora bidiyo to fa za su biya ka, musamman ma a ce kai da kanka zauna ka ƙirƙiri wannan bidiyo. Waɗannan su ne 'yan salalan da na samu a tsakanin 'yan kwanaki a shafin na Vendor Stack. A hakan ma wai sabo ne, bai kai ga yin suna ba tukuna. Yana da matuƙar sauƙi. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja ta Vendor Stack akan wayoyinku. Ku rijista, ku ɗora bidiyo, ku fara ƙirga 'yan silalla. Kar ku yadda ku ci gaba da ƙona data ko a banza kuna kallon bidiyoyin wasu ba tare da kun yi wani abu da zai baku kuɗi a yanar gizo ba. Yanzu zamani ya sauya, kuɗi ya koma yanar gizo. Kar ku manta ku bibiye ni a can @BashTV Hausa. Mu jame da ku a Vendor Stack.
Aha, to alhamdulillah.